Story. Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu, inda muke karanto muku littafi mai suna Sadauki. Ni ne mai karanto muku Saminu Suleiman, wanda ake kira da Saminu Algai. Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake ba ku labarin. Murshil ya umarci Guzamu da ya riƙe jelarsa, haka kuwa Guzamu ya kama jelar Murshil, bat suka ɓace daga wurin. Ba su zame ko ina ba sai bakin kogin Bahar Kalyan. Suna sauka, aljani Guzamu ya dubi Murshil tare da faɗin, "Lallai baba ma da babansa. Duk ƙarfin tsafi irin na Boka Salbayan, idan aka haɗa shi da naka ba a bakin komai tsafinsa yake ba." Murshil ya dubi Guzamu tare da faɗin, "Tabbas, na haɗa ilimin tsafi da dama daga gurin masana tsafi, hakika na mallaki abubuwa masu tarin yawa." To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. A can kuwa ɓangaren Boka Zilzain yana kan aljanansa suna ta famar tsala gudu a sararin samaniya. Boka Zilzain ya ɗauko wata jakar tsafinsa, inda ya fito da wani madubi daga cikin wannan jakar tsafi. Boka Zilzain ya shafe saman wannan madubi tare da karanta wasu ɗalasuman tsafi. Nan take sai hoton Sadauki Hashimar ya bayyana a cikin wannan madubi, tun daga farkon badakalar da ta faru wajen ɗauko takobin Saiful Haq har zuwa lokacin da su Sadauki Hashimar suka haɗu da wannan dodo da kuma tafiyar su zuwa bakin kogin Bahar Kalyan. Boka Zalzan ya ce, "Ya kai hadimi na Darƙasu, ina mai umartarka da ka juya akalar tafiyar mu zuwa bakin kogin Bahar Kalyan, ina kuma umartarka da ka ƙara azama domin mai saurin zuwa mu cin masu." Wannan shine abin da ya faru tsakanin Boka Zalzan da kuma hadiminsa aljani Darƙasu. A can kuwa ɓangaren su Sadauki Hashimar, bayan sun tsaya a bakin kogin Bahar Kalyan, sai Murshil ya ce, "Ya kai shugabana, haƙiƙa tunkarar wannan kifi daidai yake da tunkarar ajalinka, amma idan har kai taka tsantsan, haƙiƙa za ka iya samun nasara." Guzamu ya dubi Murshil tare da faɗin, "Ya kai Murshil, ai tunda ka fi mu ƙarfin sihiri, kai ne ya kamata ka fara tunkarar wannan kifi." Murshil ya dubi Guzamu tare da daka masa wata harara, inda ya ce masa, "Kai mahaukacin ina ne, ai duk duniya babu wani sihiri da zai iya tunkarar wannan kifi. Guzamu, babu wani sihiri da zai tasiri akan wannan kifi face sihirin da ke jikin hular tsafi. Sirrukan da ke jikin hular tsafi ne kaɗai za su iya yin tasiri akan wannan kifi, amma in baya ga wannan babu wani abu da zai tasiri in dai na maganar sihiri ne. Hakika kuma girmana da naka duka aikin banza ne, girmanmu ba zai taɓa yi mana wani tasiri ba. Da zarar mun gauraya da wannan kifi, nan take za mu zagwanye." Aljani Guzamu ya zaro idanuwansa kwala-kwala masu kama da fafaffen faranti, cikin ƙanƙanin lokaci jikinsa ya kama rawa. Cikin tsima da rawar murya aljani Guzamu yake cewa, "Tabɗijan, lallai wannan al'amari babba ne, tunda shi bil'adama uban kankan ba ne, ga sunan sai su shige shi. Amma ni kam da na shiga cikin wannan guri na tunkari wannan kifi. To haƙiƙa gwara na ƙara shekara 1000 ina bauta ban sami ‘yancin kaina ba." Ambar ne ya dubi aljani Guzamu tare da ƙyalƙyalewa da wata iriyar dariya, inda ya ce masa, "Kai kam gaskiya an yi lusarin aljani, ga ka da girma amma girmanka ya zamo girman banza sai tsabar tsananin tsoron mutuwa." Zafara da Ambara da kuma Awais tare da Sadauki Zuhair da kuma Amrish da kuma Sadauki Hashimar, dukansu sun gama shiryawa suna ƙoƙarin shiga cikin wannan ruwa. Sai Sadauki Hashimar ya dubi Gimbiya Sharsila, a daidai wannan lokaci ga Gimbiya Sharsila tana zubar da hawaye. "Ya ke sarauniyar kyawawa, ina dalilinki na yin wannan kuka?" in ji Sadauki Hashimar. Gimbiya Sharsila ta ce masa, "Haƙiƙa idanuna da ruhina da kuma gangar jikina ba sa buƙatar su ganka a cikin wahala. Gashi kuma wannan gurin da muka zo guri ne mai matuƙar haɗarin gaske. Guri ne da ba mu da tabbacin za mu ci gaba da rayuwa saboda tsabar tsananin wahalar da ke tattare a wannan guri." Sadauki Hashimar ya ce, "Da yardar Ubangijin da kika koya min bautarsa, ki sani cewa za mu fita cikin wannan guri cikin zaman lafiya da salama. Amma me yasa kike tunani a kaina?" Gimbiya Sharsila ta ce, "Dalilan da suka sa nake tunani a kanka dalilai ne masu matuƙar yawa.
Murshil ya dube su cikin tausayawa tare da faɗin, "Lalle ne, gaskiyar magana ya kamata ku rayu a cikin inuwa guda ɗaya, wato inuwar masoya. Amma hakan ba zai yiwu ba sai mun sami nasara akan abin da muka fito domin sa. Don haka ina mai shawartar ku da ku yi haƙuri har lokacin da za mu yi nasara akan abin da muka zo nema." Shi kuwa sarkin yaƙi Zafar a daidai wannan lokaci yana gefe guda yana jin su. Hakika ya fahimci cewa yanzu soyayya ta shiga tsakanin Sadauki Hashimar da Gimbiya Sharsila. Zuciyar sarkin yaƙi Zafar cike take fal da baƙin cikin abin da yake faruwa tsakanin Sadauki Hashimar da Gimbiya Sharsila. Sarkin yaƙi Zafar ya ƙudiri aniyar ganin bayan Sadauki Hashimar ko ta halin ƙaƙa. Magana sarkin yaƙi Zafar ya yi wa Sadauki Hashimar, ganin kamar babu alamun rabuwa tsakanin shi da Gimbiya Sharsila. "Malam, lokaci yana ƙoƙarin ƙure mana, idan soyayyar za ka yi ka bari sai mun gama abin da ya kamu, in so sai ka fito ka yi soyayyar," ji sarkin yaƙi Zafar. "Ina so na tuna maka cewa kada ka manta ba mu rabo Gimbiya Sharsila da iyayenta domin kai ba. Mun rabo Gimbiya Sharsila da iyayenta ne domin mu kai wa sarkinmu ya aure ta, Sarki Hantaro. Hashimar, ina mai baka shawara da kada ka yaudari zuciyarka. Hakika ina mai baka shawara ka kiyaye domin tsira da rayuwarka." Sadauki Hashimar tabbas ya san cewa gaskiya sarkin yaƙi Zafara yake gaya masa, domin haka bai ko tanka masa ba. Wucewa gaba Sadauki Hashimar ya yi, sauran sadaukan suka bi shi a baya, inda suka antaya ya zuwa cikin wannan kogi suka fara linƙaya. Yayin da aka bar Gimbiya Sharsila da aljani Guzamu da kuma Murshul. Sun nutsa cikin ƙasan ruwan sosai, suna tafiya cike da kulawa da kuma nuna ƙwarewa wajen iya ruwa. Ji suka yi ruwan ya fara wani irin hankoro tamkar zai watso da su waje. Wasu irin dandazon kifaye suka gani masu matuƙar yawa sun tunkaro su. Adadin yawan kifayen ya kai kimanin guda 5,000. Tunda suke ba su taɓa ganin halitta ta kifi mai irin wannan halitta ba. Domin kuwa idanunsu ƙwalli ɗaiɗai ne tak a tsakiyar goshinsu, sannan kuma dukkanin jikin waɗannan kifaye yana ɗauke da ƙaya ne. Kowace irin ƙaya da take jikin wannan kifin ƙaya ce mai matuƙar dafin tsiya. Sannan waɗannan kifaye suna da matuƙar girma a jikinsu, bayan haka kuma gashi rabin jikinsu duk gashi ne. Tsananin saurin da kifayen suke da shi, suna da matuƙar gudu tamkar walƙiya. Cikin wani ɗan ƙanƙanin lokaci waɗannan kifaye suka yanyame su Sadauki Hashimar tare da faɗa musu da mugun cizo, ga kuma su Sadauki Hashimar ɗin suna cikin ƙarƙashin ruwa. Suna da buƙatar idan sun yi linƙaya su ɗago zuwa sama domin su shaƙi iska, amma ina, waɗannan kifaye suka hana su sakat a cikin ƙarƙashin wannan ruwa. Nan take su Sadauki Hashimar suka yunƙurin zare makamansu domin su farma waɗannan kifaye da sara. Bayan sun zare takobin nasu suka faɗa wa kifayen da sara, amma ji kake tamkar suna saran ƙarfe. A ko'ina suka sara sai dai ka ji ƙara yana tashi ƙal. Hakika dole ne a jinjina wa Sadauki Hashimar domin irin namijin ƙoƙarin da ya yi. Hashimar da ya ga cewa sara ba zai wa waɗannan kifaye ba, nan da nan Hashimar ya canja salo inda ya fara kai musu duka da wani irin baƙin al'amudi na ƙarfe. A duk lokacin da Hashimar ya kai musu wannan duka sai ka ga sun tarwatse sun ba shi hanya. Su ma abokan tafiyar nasa sun yi iyakacin bakin ƙoƙarinsu. A yankurin su Sadauki Hashimar na ganin sun tarwatsa waɗannan ƙananan kifi. Wannan al'amari ne ya jawo suka yi matuƙar jigata sosai, sun kasance yanzu ba sa iya taɓuka komai a cikin wannan kogi. Suna matuƙar neman taimako yayin da lumfashinsu yake yunƙurin ɗaukewa. Shi kuwa Sadauki Hashimar mantawa ya sha'afa kwata-kwata yana rataye da takobin Saiful Haq. Cikin ƙanƙanin lokaci Sadauki Hashimar da ya tuna ya yi saurin zaro wannan takobi. Cikin zafin nama Sadauki Hashimar ya fitar da takobin daga cikin kubenta, yana fito da ita wani irin haske ya gauraye ilahirin dukkanin ƙarƙashin ruwan. Ko da waɗannan kifaye suka yi tuzali da wannan haske, nan take sai suka makance. Ba su da damar aiwatar da komai. A nan ne fa Sadauki Hashimar ya samu dama ya fara saransu, inda ya dinga ragargazar su tamkar wasu takardu. Haka Sadauki Hashimar ya yi ta kashe waɗannan kifaye. Ganin wannan al'amari da ya faru ne ya sanya Sadauki Hashimar ya ji wani sabon ƙarfi ya zo masa, yayin da ya ci gaba da fafatawa da waɗannan kifaye. Idan Sadauki Hashimar ya kai sara ɓangaren dama, sai ya tsarge sama da kifaye 500, haka idan ya kai sara ɓangaren hagu. Haka Sadauki Hashimar ya ta kashe waɗannan ƙananan kifaye.
Su kuwa su sarkin yaƙi Zafar sai suka wuce ganin Sadauki Hashimar ya buɗa musu hanya. Sadauki Hashimar ya sami nasarar hallaka waɗannan kifaye gaba ɗayansu, yayin da kogin ya rikice jajir tamkar wani jini saboda tsabar tsananin jininsu da ke zuba a cikin wannan ruwa.
Muna godiya da goyon bayan da kuke bamu. Kada ku manta da danna mana subscribe da ƙararrawa da kuma yi mana sharing da liking akan bidiyon mu. Hakan zai kawo mana ci gaban wannan tasha tamu ta African Story.